Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a yau da duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin wasanni da za a fafata a ƙarshen wannan mako. A yayin da akwai wasanni masu ɗumi a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. A yayin da a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya ko duba da cewar manyan ƙungiyoyi a gasar ta cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, kama daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, dukkanin sun dangana ƙasar wato Saudi Arabia don fafata wasanni a gasar cin kofin Super Copa de Espana. Kuma a halin yanzu tuni jerin ƙungiyoyin gabaki ɗaya suka shiga wasan ƙarshe na wannan gasa, bayan nasarori da jerin ƙungiyoyin suka samu na doki abokan karawansu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Valencia da kuma ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Betis da duka jerin ƙungiyoyin suka yi a cikin wannan mako da muka karkare. To dai dangane da wannan karawa akwai jerin bayanai da muke ɗauke da su tare da wato ɗauraya dangane da wannan karawa yadda zai gudana tsakanin ƙungiyar ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. Kazalika a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila kuwa wasanni za su ɗauki ɗumi ko shakka babu, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham Hotspur da ke mataki na wato biyar a teburin gasar cin kofin Premier ta ƙasar Ingila. Ita kuwa Manchester United, wacce ke mataki na huɗu a teburin, za ta kara ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City a wasan hamayya na birnin Manchester. Na huɗu kenan zai tunkari na biyu. Ita kuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United da ke mataki na uku a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham da ke mataki na shida a teburin gasar ta Premier ta ƙasar Ingila. Liverpool da ke mataki na bakwai kuwa za ta barje gumi ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da ke mataki na takwas a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Shi yasa nake wasanni ba za su ɗauki ɗumi a gasar ajin Premier, don komai na iya faruwa a saman wannan teburi. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Arsenal ne kacal suke da tabbacin cewar duk mai faru a ƙarshen wannan mako za su iya ci gaba da kasancewa a matakin su, ko da ko sun sha kaye ne a cikin wasanni da za su fafata, kama daga wasan hamayya na birnin London da kuma wasan hamayya na birnin Manchester. Kana gani ina murmushi kawai ina tunanin yadda waɗannan wasanni za su kasance ne, dan gaskiya akwai kallon ƙwallo a ƙarshen wannan mako ko shakka babu. Waɗannan jerin wasanni da lissafo gabaki ɗayan ka ɗauki wasan El Clasico ka ɗora a kai, gaskiya wannan mako za a ɗebi 'yan kallo ko shakka babu a cikin waɗannan jerin wasanni da za a fafata, musamman waɗannan wasanni guda uku: wasan hamayya na birnin Manchester, wasan hamayya na birnin London da kuma wasan hamayya na El Clasico a ƙarshen wannan mako gabaki ɗaya. To ba tare da ɓata lokaci ba dai, kafin mu dangana ƙasar Saudi Arabia mu ji bayanai da ke fitowa dangane da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a birnin Riyadh. A halin yanzu dai mu dira ƙasar Ingila, yayin da za mu faro ne daga gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Dole ne a halin yanzu inda za a yi maganar gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, dole a yi maganar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, wanda abubuwa fa suna ci gaba da rincaɓewa ƙungiyar duk da makudan kuɗaɗe da Todd Boehly yake ci gaba da zuba a cikin wannan ƙungiya, suna kashe su kuma suna ƙoƙarin inganta ƙungiyar ko shakka babu. Mun ga karawarsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham a ranar Alhamis ɗin da ta gabata, inda Chelsea dan wasa Joao Felix ɗin ma da suka ce fano hasali shi kan ma jan kati aka bashi a wannan karawa, duk da ɗan iya ƙoƙarin sa da ɗan wasan ya gwada kamar zai nuna a cikin wannan karawa, kuma a ƙarshe abubuwa suka ƙara rincaɓewa bayan ɗan wasan ya kai harin neman ƙwallo kuma je duka, wanda wannan duka ya janyo aka sallame shi aka bashi jan kati a karawar da ƙungiyar ta Chelsea ta sha kashi a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham. Idan ka dubi wannan wasa gabaki ɗaya, ko shakka babu Graham Potter fa ya daɗe da rashin sanin me zai yi a cikin wannan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea, saboda me? Akwai matsin lamba a kansa na cewa a kowane wasa ana buƙatar yayi nasara, wanda ba haka yake ba a Brighton. Akwai kuma matsin lambar cewa a koda yaushe ƙungiyar ta wato Chelsea dole ne 'yan wasan ta sai sun taka rawar gani, wanda wannan mai horaswa bai san yadda zai yi fito da iyakar iyawan jerin 'yan wasan ba, saboda ƙwarewarsa bai kai nan ba. Kuma ga raunin jerin 'yan wasa da suke fama da shi a ƙungiyar ta Chelsea kusan mutum 10, kama daga fitattun 'yan wasa da suke taka leda a ƙungiyar farko irin su Raheem Sterling, ga ɗan wasa Christian Pulisic da ɗan wasa Ahmad Broja, ga kuma ajiye ma mun ga Denis Zakaria, inda shi ma ya bi sahun jerin 'yan wasa ke fama da rauni a ƙungiyar ta Chelsea, ga Wesley Fofana, Ben Chilwell, Reece James, mai tsaron raga Edouard Mendy, 'yan wasa da dama. Amma duk da haka fa wannan ba uzuri bane da ya kamata a ba mai horaswa na cewar kungiyarsa akalla ba za ta dinga samun nasarori, musamman a irin karawar da Chelsea ta yi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham ba a ranar Alhamis ɗin da ta gabata. Abin da ya sa kenan kowace ƙungiya take da jerin 'yan wasa 25 zuwa 35, dan ganin cewar mai horaswa a kodayaushe yana da damar da zai fidda jerin 'yan wasa masu nagarta da za su taka masa leda, kuma yana da 'yan wasan da za su maye gurbin waɗanda suka samu rauni a kodayaushe dan ganin ƙungiyar ta ci gaba da samun nasara. A ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, mai horaswa Graham Potter a wancan lokaci yana da jerin 'yan wasa 20 ne kawai, wanda a kodayaushe zai zaɓi 'yan wasa 11 ne.
Wanda za su taka masa leda, kuma na da 'yan wasa tara wanda za su zauna a benci. Sai ɗauki 'yan wasa daga cikin tawagar ƙaramar ƙungiyar na matasan 'yan wasa, ya ɗauko ya haɗa da cikin ƙungiyar don ganin cewa ya samu cikakken benci mutum 10 waɗanda za su zauna a benci a karawar kowane wasanni wa ƙungiyar ta Brighton. Ya zo ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ya gama shawuran 'yan wasa 25 zuwa 30 waɗanda a kodayaushe suna buƙatar taka leda. Ya rikice, ya rasa ya zai da su. Abubuwa suna ta ƙara rincaɓewa ƙungiyar ta Chelsea. Shi yasa a kodayaushe nake nana ta cewa sallaman mai horaswa Thomas Tuchel kuskure ne, wanda Thomas Tuchel babban mai horaswa ne wanda ya san zai iya tafiyar da wannan tawaga. Kuma jerin 'yan wasa da aka ce fano mafi akasarin su gabaki ɗaya a ƙungiyar ta Chelsea, dukkan su mai horaswa Thomas Tuchel ne ce fano su, banda Joao Felix da Graham Potter kawo da kuma sauran matasan 'yan wasa masu ƙarancin shekaru da ƙungiyar ta Chelsea ta ɗauka a kasuwar musanyar 'yan wasa na watan Janairu, kama daga 'yan wasa irin su Datro Fofana da kuma ɗan wasan da suka ce fano daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Vasco da Gama a daidai wannan gabar. Duk da haka, Thomas Tuchel ɗin nan shine mutumin da ya kamata a ce ya ci gaba da kasancewa. Kuma kamar yadda faɗa a tattaunawa da muka yi na baya bayan nan, in dai mai horaswa irin Thomas Tuchel zai roki a bar shi ya ci gaba da aiki, to a bar shi ya ci gaba. Amma Todd Boehly ya kunnan uwar shegu, ya sallame shi kuma ya kawo Graham Potter. Gashi abubuwa fa suna ta ƙara caɓewa a ƙungiyar ta Chelsea. Za dai mu jira mu gani shin ya ne abin zai kasance, duba da cewar ƙungiyar ta Chelsea tana mataki na 10 a halin yanzu. Kaga ko akwai sauran ɗiban 'yan kallo kenan ko shakka babu a wannan kakar, tare da mai horaswa Graham Potter, wanda a halin yanzu kan ba a fili take cewar mai horaswan bai ma san me zai da wannan tawaga ta ƙungiyar ta Chelsea ba. Da alama dai abubuwan sun fi ƙarfinsa ko shakka babu. Za dai mu jira mu gani yadda abubuwa za su kasance wa ƙungiyar ta Chelsea a daidai wannan gabar, duk da cewa idan ka kallo su abubuwa a filin wasa da suke gudana, zaka gane cewa shi ma fa mai horaswan akwai wajen da ya kamata a masa uzuri kuma a ɗora laifin akan wasu 'yan wasa, duba da cewar 'yan wasan ƙungiyar ta Chelsea ba su da wani yunkuri da suke kaiwa na ganin sun zira kullu a wasanni. Kuma ko ƙwallo da Carlos Vinicius ya dasa ta bi da ka wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, wannan za a iya ɗora laifin gabaki ne akan mai tsaron raga, wato mai tsaron ragar ƙungiyar ta Chelsea Kepa Arrizabalaga, wanda mai wato mai tsaron raga a koda yaushe in dai har ya san ba zai ɗauki ƙwallo ba idan aka bugo, to bai kamata ya bar kan layinsa ba. Kepa ya bar kan layinsa ya fita, bai kuma ɗauki ƙwallon da aka bugo ba. Kaga wahala biyu kenan, wanda a ƙarshe aka dasa ƙwallon da ka kuma aka doke ƙungiyar ta Chelsea da ci 2-1. Za dai mu jira mu gani ƙungiyar ta Chelsea wanda ta cire maƙudan kuɗaɗe cice fano Joao Felix, kuma a halin yanzu tuni Joao Felix din zai rasa sauran wasanni uku da ke gaban ƙungiyar ta Chelsea kafin kuma ya dawo ci gaba da taka leda wa ƙungiyar a daidai wannan gabar. Za mu jira mu ga bayanai da za su ci gaba da fitowa dangane da ƙungiyar ta Chelsea. To a halin yanzu mu tsunduma cikin jerin wasanni da za a fafata a ƙarshen wannan makon, duk da cewar a ranar Lahadi za mu ga karawar ƙungiyar ta Chelsea da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace. Za mu jira mu ga irin abin da mai horaswa Graham Potter zai yi dan ganin cewar ya shawo kan matsaloli a ƙungiyar ta Chelsea. Amma ko shakka babu, ƙungiyar ta Chelsea fa a halin yanzu tana fuskantar matsin lamba ta musamman a wannan kakar, musamman ma mai horaswa wato Graham Potter, wanda ina ganin fa idan abubuwa suka ci gaba da tafiya haka, Todd Boehly na iya yanke hukuncin sallamarsa ya raba gari da shi. A daidai wannan lokaci idan muka tsunduma wasanni da za a fara fafata a ranar Asabar, wasan hamayya na birnin Manchester da misalin ƙarfe 1:30 agogon Najeriya. A birnin Manchester za a fafata wasa filin wasa na Old Trafford, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, karo na 189 a tarihi. Inda wannan wasa fa ko shakka babu wasa ne wanda a halin yanzu zai zo da wani sabon bayani, duba da cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tun wasan ƙarshe da ta fafata da ƙungiyar ta Manchester City, wanda a karkare wannan wasa Manchester City ta doke Manchester United da ci wato 6-3. A wannan karawa United din ta samu ci gaba ko shakka babu. Cikin jerin wasanni kusan 18 da ta fafata bayan wannan wasa, ƙungiyar dai ta Manchester United ta yi rashin nasara ɗaya ne kacal cikin waɗannan jerin wasanni. Kuma a cikin jerin wasannin ta guda tara ko takwas ne ina ga da suka gabata a filin wasa na Old Trafford, ta samu nasara ga baki ɗayansu. Ta a cikin waɗannan wasanni tara ba a zira mata ƙwallo ba cikin wasanni bakwai. Marcus Rashford ya zira ƙwallo a cikin waɗannan wasanni gabaki ɗaya. Tun bayan dawowa gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ko shakka babu tana taka rawar gani, kuma Erik ten Hag da alama ya san me yake a cikin ƙungiyar, ya shawo kan matsalolin da ƙungiyar take fuskanta. 'Yan wasa irin su Henrique, Carlos Casemiro suna taka rawar gani. Luke Shaw ya shiga cikin wannan tawaga, har sabon gurbi aka bashi, yana taka muhimmiyar rawa. Ga kwallaye da Marcus Rashford yake ci gaba da zirawa. Dan wasa Anthony shi ma a halin yanzu kamar ya gano bakin zara, tunda mun ga ƙwallo da ya zira a karawar United da Everton, ga kuma wata ƙwallo mai kyau da ya zira a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Charlton Athletic da United ta fafata da ita a baya-bayan nan kafin tunkaran wannan wasan hamayya na birnin Manchester da jerin ƙungiyoyin guda biyu za su kara a ranar Asabar ɗin nan. Manchester City ƙungiya ce wanda a kodayaushe idan ka kalle ta, in kana maganan ƙungiyar da take da komai, to Manchester City ne za ta fara zuwa ranka.
Dan Manchester City tana da mai horaswa mai nagarta, tana da jerin 'yan wasa masu nagarta wanda a kodayaushe za su iya baka sakamako, tana da duk wani abu da ake buƙata akan harka ta ƙwallo. Za ta riƙe ƙwallo, za ta shafa, kuma za ta zira ƙwallo, tun daga ɗan wasan ta Erling Haaland ya zira kwallaye 20 da a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ma kawai, banda cikakkun gasanni gabaki ɗaya da ƙungiyar ta Manchester City take fafata a wannan kakar. Kaga akwai aiki a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, wanda ina ga kuskuren da mai horaswa Erik ten Hag zai yi wataƙila a ranar Asabar ɗin nan shine fara da ɗan wasa Luke Shaw. Luke Shaw ɗan wasa ne wanda ko shakka babu zai ba Erik ten Hag abin da yake buƙata a ɓangaren tsaron baya, amma wani lokaci ƙwarin gwiwa da 'yan wasa suke da shi idan za su tunkari 'yan wasa masu nagarta, kamar a ce Lisandro Martinez, wanda kafin a fara wasan ka san irin zafi da yake da shi, kuma ka san irin ɗacinsa, ka san shiri da za ka yi. Amma wataƙila Erling Haaland na iya rena Luke Shaw da kuma irin zafi da zai nuna masa a wannan karawa, saboda ko ba komai Lisandro Martinez akwai kwarjinin cewar ya iya tauna kashi, ma'ana ya iya saɗaci kenan, kuma ya duka a koda yaushe dan ganin ya sanya tsoronsa a cikin zuciyar kowane ɗan wasa ne da zai tunkara, wanda bana tunanin Luke Shaw yana da wannan abun ko shakka babu. Wataƙila sanya Luke Shaw kuma ya sa Manchester United din dan wasan ya bawa duniya mamaki na ganin ya taka rawar gani a wannan karawa. Amma na fi tunanin fara ɗan wasa Lisandro Martinez zai fi tallafa ƙungiyar ta Manchester United wajen ganin cewar ta samu ta doke ƙungiyar ta Manchester City ko kuma ta dakatar da ɗan wasa Erling Haaland, tunda idan kana maganar Manchester City ne, Erling Haaland da Kevin De Bruyne su ne 'yan wasan da in an je gaban raga babu wanda ya kai su hatsari ko shakka babu a ƙungiyar ta Manchester City. Duk da cewar Manchester City ta sha kashi a karawar da suka yi da ƙungiyar ƙwallon ta Southampton a wasan ƙarshe da suka fafata a gasar cin kofin Carabao kafin tunkaran wannan wasan hamayya na birnin Manchester, duk da haka ina ganin cewar ƙungiyar ta Manchester City tana da dama fiye da ƙungiyar ta Manchester United na samun nasara a wannan karawa. Duk wani abu da ya faru sabanin nasara ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, abin zai zo mun kusan a abin mamaki, saboda ƙungiyar ta Manchester United ƙungiya ne wanda a halin yanzu take yunkurin ganin cewa ta samu ci gaba kuma ta fara goga kafada da manyan kungiyoyi a wato ƙasar Ingila, kama daga ƙungiyar irin Manchester City da sauran jerin ƙungiyoyin su ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. In har United ta samu nasara ta doke ƙungiyar ta Manchester City, ta doke Crystal Palace a tsakiyar sati, kuma ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, za a sanya ƙungiyar ta Manchester United a cikin jerin ƙungiyar da za su yi fafutukar neman lashe gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila ko shakka babu. Amma ko me faru a waɗannan wasanni, duk da haka hakan ba zai ɗauke irin wato gudumawa da kuma ci gaba da ƙungiyar ta samu ƙarƙashin jagorancin Erik ten Hag a 'yan watannin da suka gabata ba ko shakka babu. Tunda tuni mai horaswa Erik ten Hag a cikin tarihin ƙungiyar ta Manchester United ya zama mai horaswa wanda ya fi kowane mai horaswa kaso na samun nasara a cikin wasanni na farko-farko da ya fafata, inda shine ya zama mai horaswa na farko da ya fafata ƙarancin wasanni kaɗan kuma ya samu nasarori a wasanni 20. A kakar da ta gabata Manchester United wasanni 19 ta samu nasara. A wannan kakar tuni ta samu nasarori a cikin wasanni 20 da kusan ɗaya ma a cikin jerin wasanni da kuma gasanni da fafata daban-daban ga baki ɗaya a ƙasar Ingila da ma nahiyar Turai baki ɗaya. Za dai mu jira mu ga Pep Guardiola da tawagarsa irin abin da za su kawo cikin wannan karawa da kuma Manchester United tare da Erik ten Hag, don wannan wasa ba zai ɗebi 'yan kallo da duka jerin masu rasuwa ne wanda suke aiki da kwakwalwansu kuma suna da nagarta wajen ganin cewa sun sanya ƙungiyarsu ta taka irin wasa kamar yadda suke buƙata. Bayan karawar Manchester United da ƙungiyar ƙwallon ta Manchester City a wasan hamayya na birnin Manchester, duba da cewa a wannan wasa ƙungiyar da ke mataki na huɗu ne za ta kara da ƙungiyar da ke mataki na biyu, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da misalin ƙarfe 4 ita ma za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ne a filin wasa na Amex, inda a wannan filin wasa fa za a ɗebi 'yan kallo ko shakka babu. Liverpool a wannan kakar mun san irin ƙalubalen da take fuskanta, musamman a ɓangaren tsaron baya, inda ita ko ƙungiyar ta Brighton a baya bayan nan dai matsalanta da aka fi magana akai shine rashin zira kwallaye, kuma a halin yanzu kamar za a iya cewa ta shawo kan wannan matsala, tunda tun bayan gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya cikin wasanni ta fafata ta zira kwallaye da dama, musamman a gasar ajin Premier ta ƙasar gida. Ina ga tana da kusan kwallaye 10. Ka wasan ƙarshe da ta fafata da Middlesbrough a gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila, ta doke Middlesbrough har da ci 5-1 a cikin wannan wasa da suka fafata a gasar ta wato ajin wato gasar cin kofin FA ta ƙasar Ingila kenan a daidai wannan gabar. Kaga kuwa ƙungiyar ta Brighton a halin yanzu a iya cewar wannan wasa ya zo wa Liverpool kusan ba a lokacin da ya dace ba, duba da irin kalubalen da ƙungiyar ta Liverpool din take fuskanta a daidai wannan gabar. Liverpool dai ƙarƙashin jagorancin Jurgen Klopp a wannan kakar ba a cewa komai sai dai kawai a shiru, saboda cewar abubuwa fa sirrin caɓe wa ƙungiyar ko shakka babu. Ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton maki ɗaya ne kacal tsakaninta da Liverpool. Liverpool tana mataki na bakwai da makinta 28, Brighton tana mataki na takwas da makinta 29.
Kaga wannan wasa, duk abin da ya faru fa, a iya cewar in Liverpool ta samu nasara za ta zarce abokiyar karawanta ta Brighton ɗin, inda ita kuwa in Brighton ta samu nasara ita ma za ta iya zarce abokiyar karawanta ta ƙungiyar ta Liverpool a teburin gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila a daidai wannan lokaci. Waɗannan wasanni dai a wannan mako a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, kamar yadda na faɗa, akwai ɗiban 'yan kallo ko shakka babu. Ranar Lahadi, kamar yadda na faɗa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton, yayin da bayan wannan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea za ta kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Crystal Palace, yayin da bayan wannan wasa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United, wacce ke mataki na wato uku, za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham da ke mataki na shida, yayin da ko babban wasa Tottenham Hotspur da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal da misalin ƙarfe 5:30, ƙungiyar da ke mataki na farko za ta tunkari ƙungiyar da ke mataki na biyar a teburin gasar ajin ta Premier ta ƙasar Ingila. Kafin mu dubi wannan karawa, Newcastle United, a farko da na kalli jadawalin wasanni da za a fafata, na yi tunanin cewar babban dama ne ga ƙungiyar ta Newcastle United na ganin cewar wataƙila za ta fafata da wata ƙungiya ne da ke can kasan teburi, don ganin ta amfani da damar ta dan wato rage tazarar makin da ke tsakaninta da Manchester City, ta kuma ba da tazara wa Manchester United wanda suke kan maki iri ɗaya a saman teburin gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila a maki 35 biyar. Amma da na ga da Fulham za ta kara, na ce a'a, gaskiya akwai aiki a gaban ita ma ƙungiyar ta Fulham ko shakka babu. Fulham dai, kamar da ka sani, ita ce ta doke ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea a wato wasan da suka fafata ranar Alhamis ɗin nan. Kuma bayan wannan nasara da suka samu, ƙungiyar ta Fulham ta koma mataki na shida. Marco Silva ko shakka babu yana taka muhimmiyar rawa a wannan kakar tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham, kuma yana ganin Newcastle United din ma ita ma tana ɗaya daga cikin jerin kungiyoyi da ke ci gaba da farfadowa a wannan kakar a gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila. Wannan wasa ma fa za a ɗebi 'yan kallo ko shakka babu, Newcastle United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Fulham din a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Babban wasa, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal za ta dangana filin wasa na Tottenham dan karawa da ƙungiyar Tottenham a wasan hamayya na birnin London. Wannan wasa a kodayaushe mun san wasa ne wanda yake ɗiban 'yan kallo saboda ɗuminsa da kuma gaban da yake cikinsa, don ƙungiyoyin kodayaushe sun san muhimmancin gaba da ke tsakanin ƙungiyoyin gabaki ɗaya guda biyu. Kuma idan ana maganan wasa ne na hamayya, wasa na gaba, baya irin mai horaswa Antonio Conte a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Tottenham Hotspur din a daidai wannan lokaci ya san muhimmancin irin waɗannan wasanni. Amma matsala na da Tottenham Hotspur shine a koda yaushe aka zo buga wasa, koda yaushe suna komawa gida ne su tara gida don ganin cewa sun ba da ƙwallo a abokan karawansu. In ko suka kuskura suka yi haka ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, Arsenal sai ta kashe su. Kamar Arsenal sai ta kashe su, ina ga maka, don wallahi a wannan kakar duk ƙungiyar ta kuskura ta ba Arsenal ƙwallo tana jin jiki. Newcastle United ne kacal a baya bayan da muka ga ta ba wa Arsenal ƙwallo ta tare gida, kuma haka abin ya faru. Dan a koda yaushe in ka kalli akwatin yadi na 18 na ƙungiyar ta Newcastle, in an kai ƙwallo zaka ga 'yan wasan Arsenal guda biyar a cikin akwatin, kama daga Bukayo Saka, Eddie Nketiah da kuma Gabriel Martinelli, ga kuma ɗan wasa Granit Xhaka da kuma Odegaard da suke shigowa a makare. Mutum kusan guda biyar a cikin wannan akwati. Amma kuma 'yan wasan Newcastle da suka tashi suka gane dabaran mai horaswan su ya gwada musu, su kuma su saka mutum bakwai a cikin akwatin, saboda in sun samu kowa ya ɗauki ɗaya ɗaya, za a samu mutane biyu da ke jiran masu shigowa ko ta kwana don ganin cewar sun tare wannan ƙalubale, wanda hakan ya yi matuƙar tallafa musu na ganin cewar sun tsira da maki guda a filin wasa na Emirates, wanda a wannan filin wasa duk ƙungiyar ta dangana a wannan kakar an doke ta banda Newcastle United. To gobe ranar Lahadi dai ƙungiyar ta wato Arsenal dangana za ta yi ta je filin wasa na Tottenham don ganin ta tunkari wannan karawa. In ko ƙungiyar Tottenham ta bata wannan ƙwallo a wannan kara, wanda bana tunanin tana da 'yan wasa waɗanda za su iya tare mata baya masu nagarta irin wanda Newcastle United take da shi, hakan zai sa nake ga akwai ƙalubale a gaban ƙungiyar ta Antonio Conte. Duba da cewa a gaban muga bayan ta za ta fafata wannan wasa, bana tunanin wannan wasa ne wanda ya kamata a ce Tottenham ta je ta tsare gida a duka mintunan wasan da za a fafata. Amma ko idan suka kuskura suka yi haka, Arsenal sai ta ɗauki mataki a kansu, don in dai an kai ƙwallo cikin akwatin yadi na 18, ɗan wasa Eddie Nketiah zai hukunta ƙungiyar ta Tottenham. Ga 'yan wasa irin su Martinelli da Bukayo Saka wanda za su iya yankan mutum, zare shi za su yi kawai su fitar da ƙwallo a sha. Akwai aiki a gaban Antonio Conte, dole sai ya shirya tunkarar wannan wasa ko shakka babu. Dan Antonio Conte a wannan kakar, in dai har ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth za ta iya mallakan ƙwallo, wato ta mamaye mallakan ƙwallo a karawa da za ka yi da ita, to babu ƙungiyar da za ta iya mallakan ƙwallo a wannan karawa kamar yadda ƙungiyar ta Bournemouth ta mallaka. Kuma dole ne in har ta bada wannan ƙwallo ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, gaskiya zai wuya su tsira da wani abu a wannan kara ko shakka babu. Sai dai mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance, don wasa ne mai ɗumi ko shakka babu. Mu tsallake ƙasar Ingila, duba da cewar mun dubi waɗannan wasanni da ƙungiyar da ke mataki na ɗaya za ta kara da ƙungiyar da ke mataki na biyar.
Yayin da ƙungiyar da ke mataki na biyu za ta kara da ƙungiyar da ke mataki na huɗu, ƙungiyar da ke mataki na uku za ta kara da ƙungiyar da ke mataki na shida, yayin da ƙungiyar da ke mataki na bakwai za ta tunkari ƙungiyar da ke mataki na takwas. Daga na takwas zuwa sama dai a wannan makon su ne za su tunkari junan su. Yasa muke tunanin akwai ɗan sauye-sauye da za a samu a saman teburin gasar ta ajin Premier ta ƙasar Ingila kafin wato ranar Litinin. Duba da cewar kamar yadda faɗa, Manchester City da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne kacal suke da tabbacin cewar za su iya ci gaba da kasancewa a gurbin su ko da ko me ya faru a ƙarshen wannan mako na wasanni da za a fafata. Mu dangana birnin Riyadh ta ƙasar Saudi Arabia, tunda a nan ne za a fafata wasan ƙarshe na gasar cin kofin Super Copa Espana. Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wasan El Clasico. Mun ga yadda Real Madrid ta doke Valencia a bugun da kai sai mai tsaron gida. Mun ga Barcelona ta doke Real Betis a bugun da kai sai mai tsaron gida. Gashi dukkaninsu za su tunkari junansu. Dan babban burin wato hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya na ganin cewar dama tun da daɗewa an samu irin wannan wasa, wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin Super Copa da Espana, wanda Real Madrid da Barcelona ne za su tunkari junansu a wannan karawa. Kuma gashi a halin yanzu an samu wannan wasa zai kasance wasa ne wanda hukumar ƙwallon kafa ta ƙasar Spaniya za ta samu maƙudan kuɗaɗe a kansa. Mun ga mashahurin ɗan wasa Cristiano Ronaldo wanda ya dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Nassr a 'yan kwanakin da suka gabata. Ya kai ziyara sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mun ga yadda ya ɗauki hotuna da 'yan wasa daban-daban, mun ga yadda suka tattauna da mai horaswa Carlo Ancelotti a wato wannan filin atisaye da Real Madrid take ci gaba da yi a daidai wannan gabar. To dai Cristiano Ronaldo kenan, wanda a koda yaushe a iya cewar ba a isa a raba shi da Real Madrid ba saboda zaman shekaru 9 da yi da mu'amala mai kyau da tsike tsakaninsu da ƙungiyar da kuma mai horaswa Carlo Ancelotti. Wanda Carlo Ancelotti a yan shekarun da suka gabata a iya cewar mai horaswa ne wanda Cristiano Ronaldo ya yi daɗin zama tare da shi kuma suka aiki tare da shi ko shakka babu a ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Real Madrid din kenan a daidai wannan gabar. Barcelona kuwa, duk da cewar ba mu ga wani mashahurin ɗan wasan ta ya kai mata wani ziyara ba, mu faro daga kanta. A wannan kakar Barcelona, in ka duba irin rawar da take taka a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, ko kusa ba za ka iya alakanta shi da irin rawar da take taka a gasar cin kofin kofuna da take fafatawa ba. Gasar cin kofin Copa del Rey da kuma gasar ta cin kofin Super Copa da Espana, wasanni biyu da ta fafata baya bayan nan an zira mata ƙwallo biyar. A gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya, cikin wasanni 17 ƙwallaye shida kacal aka zira mata. Kar ma bi maganan gasar zakarun Turai, dan nan kan an je gaskiya abun kunya ne. To a gasar cin kofin La Liga, ban sani ba, wataƙila irin wato ƙwarin gwiwa da mai horaswa Xavi yake basi ne ke sanya suke taka rawar gani na ganin cewa sun fi mayar da hankali akan lashe gasar cin kofin La Liga, ko a'a 'yan wasan ne ba su ɗauki gasar da cin kofin Super Cup da muhimmanci ba. Shine abin da ban fahimta ba dangane da ƙungiyar ta Barcelona. Amma fa a wannan kara da Real Madrid, a koda yaushe ana maganan wasan hamayya, iyawa da kuma gogewa da zuciya shine yake fitowa irin waɗannan wasanni. Ko ƙungiya tana kan ganiyarta ko ba ta kai, wannan ba damuwan wasan hamayya ba ne. Kamar Real Madrid, wanda ita ma tun bayan wasanni a gasar cin kofin duniya ƙalubale kawai take fuskanta. Ina ganin nasarorin da ta samu gabaki ɗaya ba su fi ɗaya kofi ba, wanda duka ƙalubale ne a cikin wasannin, kuma 'yan wasan ba sa taka irin rawa kamar yadda muka san ƙungiyar ta Real Madrid take taka kafin tunkarin wasanni a gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya. Na fara tunanin ko 'yan wasan sun gaji ne na kalli tawagar ta Real Madrid. Vinicius Junior da Rodrigo wasan dab da kusa da na ƙarshe, quarter final, suka kai da ƙasar Brazil. Benzema bai fafata ba. Toni Kroos bai je gasar cin kofin duniya ba, duk da shi kan ko shakka babu yana iya ƙoƙarin sa a cikin wannan tawaga. Luka Modric ne kai wasan kusa da na ƙarshe tare da Tchouameni wanda ya kai wasan ƙarshe, sai 'yan wasan baya Ferland Mendy bai je ba, Dani Carvajal shi ma bai je ba, duk da ya je da ya samu rauni ya dawo. Ga 'yan wasan baya Eder Militao wanda shi ma tare da su Vinicius suka fito, ba wani wasanni da yawa suka fafata ba. Sai Thibaut Courtois shi ma ya je gasar, amma a wasan rukuni adabu da gasar. Ga David Alaba wanda shi ma bai ma je gasar ba. Me matsalar Real Madrid? Wataƙila rashin ƙwarin gwiwa ne ko kuma a'a akwai wani abu matsala da suke fuskanta, shine ban sani ba. Amma mai horoswa mai nagarta irin Carlo Ancelotti ya kamata ya sha kan wannan al'amari cikin ƙanƙanin lokaci, duba da cewar babban wasa, wasan gasar cin kofin Super Copa da Espana, kuma wasan ƙarshe. Kamar yadda muga ba Real Madrid suke faɗa, wai a koda yaushe idan suka ga an fito da kofi ba a koma da shi, sai dai su su tafi gida da shi. Za dai mu jira mu ga wannan wasan ƙarshe da za su fafata da ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona, wanda Real Madrid ita ce mai riƙe da kambun wannan gasa, yayin da Barcelona take yunƙurin ganin cewa ta sake karɓo kambun da ta lashe a shekara ta 2020. Za mu jira mu ga yadda wannan wasa zai kasance tsakanin waɗannan ƙungiyoyi biyu a daidai wannan lokaci, wasan hamayya na El Clasico. A ƙarshen wannan mako akwai ɗiban 'yan kallo, El Clasico, wasan hamayya na birnin Manchester, wasan hamayya na birnin London. Mai sauraro, a daidai wannan gabar na kakashin wannan tattaunawa, kar ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai akan harkar ƙwallon kafa a koda yaushe. Muna godiya da gudunmawar ku 100%. Sai an jima.